Aliyu, ni a matsayina na sakataren tsaya da kafa ka, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya gaya mana, ya ce ba za su ba mai girma gwamna takara ba tun wata 7 da ya wuce baya. Ba za su tsaye da shi takara ba, za su yi masa shigo-shigo ba zurfi, sai gaba ta zo in an gama primary election za su kada shi su canza ɗan takara. Addu'an mai girma gwamna da bin iyayensa da taimakon al'ummar jihar Kano da zuciyarsa tsakaninsa da Allah yake tare da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shine Allah ya fargar da mai girma gwamna. Sanata Rufa'i Sani Hanga ya mutu ya riɓe a siyasa. Allah ya binne tarihinsa a siyasa. Rashin lafiya da ya yi, Allah ne da taimako da ba da lafiya. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya taka rawa wajen samun lafiyarsa 100%. Sai da gori fa ya isa fa sannan ya tafi ya je a rashin lafiya da ya Indiya, wai aka shawarce shi wai da ya zo ya dinga raba tukwane da likafani, in haka ne in ya bayar zai yi lafiya ba zai mutu ba. Mutuwa a hannun Allah take. Likafani da tukwane ya zo kaɗai ya iya kawowa a Kano Central, wanda mata ma a cikin gidajen aure da tijai ba da tallafin tukwane da ƙasa da likafani suke su ce a ɓoye sunansu sun yi dan Allah. Amma shi likafanin da tukwanen ma da ya bayar, fita yake kafafen yaɗa labarai yana cewa ya ba da likafani da tukwane. Abinda Rufa'i zai fito ya bugi ƙirji ya ce yawa al'ummar Kano Central, wallahi babu shi. Kun banda makirci da kulle-kullen fitina a shekarunsa, kuma irin maganganun da yake gaya gwamna yanzu, idan da kai yanzu akwai wani babba a Najeriya da zai kuma ya yi sirri da Sanata Rufa'i Sani Hanga, domin Sanata Rufa'i Sani Hanga yana zuwa yana cewa gwamna ya ce abinda ma bai ce ba yana cewa ya ce. Wannan makirci ne. Shekarunsa sun wuce haka. Bai daɗe ba, bai fi watanni da bawo shugabannin NNPP motoci ba yake cewa a dawo masa da su. To an ki a dawo maka da su. Shugabannin jam'iyya ya bawa a matsayin sun rufa ma asiri, ya riɓe a siyasa, ya yi kwandemin, an daina jin su, suka taimake su shi da lafiyarsu da dukiyarsu da hankalinsu da jama'arsu da jajircewarsu, ya zama sanatan da muke addu'a in laifi muka yi wa Allah ya jarrace mu da Sanata Rufa'i Sani Hanga a Kano ta Tsakiya, Allah ka canza mana shi ka kama mana AA Zaura. Shine motocin da bai wata 2 da bayarwa ba yake gori wai a dama da su. An ci a dama da su, ka fara biyan su wahalhalun da suka yi maka. Kamar Rufa'i Sani Hanga a shekarunsa yana da mata, yana da iyalai, yana da jikoki da sirikai, ya fito kafafa yaɗa labarai yana faɗin miyagun maganganu ga mai girma gwamna, wanda wannan maganganun da Sanata Rufa'i Sani Hanga suka yi kama, domin duk mutum mai shekaru, in dai ba shekaru ne suka yi gaddama ba, ba zai fito ya dinga gaya gwamna irin wannan maganganun ba. Kuma shi makiyin mai girma gwamna ne. Malam Ibrahim Shekarau ne ya bashi kantoma a Madobi Sunusi Sirajo Kwankwaso bai taɓa cin zaɓe sai bai bakin jinin su da mugun halinsa. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin yana PDP bai isa ya shiga ƙauyen su Kwankwaso ba ko garin Madobi. Haka yake tara marasa mutunci da mafarauta, ana jifa, ana harbi da kibiyoyi, sai da Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo cikin birni, bai isa ya zauna a garin ba. Duk inda ya zauna kulle-kullen makirci yake. Nan Musa Ilyasu Kwankwaso ya gaya wa duniya su Musa Sirajo ya kasa kare kansa. An ɗauki mashin ɗin hakimi Kawasaki, sai da aka je aka kulla su Musa Sirajo Kwankwaso. Kuma su Musa Sirajo Kwankwaso da yake cewa wai ƙarshe dai sai da Malam Ibrahim Shekarau butulci, ya ci mutuncin Malam Ibrahim Shekarau, duk da bakin jinin su bai taɓa cin zaɓe ba shi kantoma. Kuma ya fito yana maganganu da mutan Kano masu ilimi masu hankali, wai ba a taɓa ba Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kwangila ba, ba a taɓa ba shi komai ba. Sunusi Sirajo Kwankwaso saboda son zuciyarsa, 'yan NPP da aka tsaye da 'yan takarkaru na ciyamomi da na kansiloli a kamfanin Sunusi Sirajo Kwankwaso aka sa kuɗin, ba a asusun jam'iyya ba. Sunusi Sirajo Kwankwaso da yake yin wannan maganar yake cewa ba a biya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso fanshinsa da garatutinsa ba. Mai girma gwamna ya biya Dr. Abdullahi Umar Ganduje fanshinsa da garatutinsa, ya biya Malam Ibrahim Shekarau, ya biya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya biya Professor Hafiz Abubakar, ya biya. Yanzu hankali zai ɗauka a ce duk waɗannan mutanen ya biya su, amma ya kasa biyan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso saboda girman Allah. Aliyu, mutane da dama a jihar Kano suna mamakin mutane guda biyu da suke maganganu kamar na rashin kan gado, wanda ni a gurina da muka yi ANPP tare da su baya zo mun da mamaki irin maganganunsu. Shi Sanata Rufa'i Sani Hanga da shi Sunusi Sirajo Kwankwaso, ayyukansu suna kama da irin na summun bukuma, ba sa ji, ba sa gani, kuma ba sa fahimtar komai. Kuma a tarihin siyasar Kano, idan aka ce suwaye butulaye a siyasar jihar Kano, maciya amana waɗanda suka taimake su a siyasa, to idan ka ɗauko Sanata Rufa'i Sani Hanga, dole ka ɗauko Sunusi Sirajo Kwankwaso. Shi Sanata Rufa'i Sani Hanga a 2003 ya yi sanata, ana tafiya da Malam Ibrahim Shekarau, saboda bai tsinana wa al'ummar Kano Central kuma ya ci amanar su.
Ya tafi babu abin da ya sa a gaba da gine-ginen da zai taimake shi, waɗanda wasu gine-ginen ma Allah fushi yake da su idan mutum musulmi mumini ya yi su, saboda irin abubuwan da ake aikatawa a gurin ba abu ne mai kyau ba. Mutane suka yi masa hukunci daidai da irin abin da ya aikata musu, suka dawo da shi a 2007 saboda bai tsinana wa mutane komai ba. Babu irin maganganu na ɓatanci da a shekarun da cin mutunci da bai Malam Ibrahim Shekarau ba. Kuma aka zo aka yi tafiya, ya dawo kan Muhammadu Buhari, Allah ya masa rahama, da aka yi CPC, saboda mutane sun san ba shi da wani capacity, bai da wani abu da zai iya tsinana wa al'umma, ya ce shi ne shugaban CPC. Ba irin baƙaƙen maganganu wanda kare ma ba zai ci da bai gaya Muhammadu Buhari ba. Aka zo kan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya gaggaya man maganganu, duk wanda ya taimake shi sai ya butulci. Haka mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi masa, ya zo ya butulci. To a nan shi Sanata Rufa'i Sani Hanga, tsakanin su da gwamnan jihar Kano mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamna shi yake bin Sanata Rufa'i Sani Hanga bashi. Sanata Rufa'i Sani Hanga bai taɓa taimakon Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Sanata Rufa'i Sani Hanga ya mutu ya riɓe a siyasa. Allah ya binne tarihinsa a siyasa. Rashin lafiya da ya yi, Allah ne da taimako da ba da lafiya. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya taka rawa wajen samun lafiyarsa 100%.
Idan ka faɗi haka, wasu suna ganin cewar shi Sanata Rufa'i Sani Hanga ai ya taimaki Gwamna Abba, tunda motoci da kayan yaƙin neman zaɓensa a matsayin ɗan takarar gwamnan Kano ya yi ƙoƙari wajen yi masa wannan ta goma shi ta wannan ɓangare. Aka ganin cewar kuma ya taimake shi.
Aliyu, mu mun san Hanga, Hanga ya san mu buge ne, farfaganda ce. Mota ce tun 2003 yake da ita, yake ɗora kayan kiɗa a kai, sai motarsa sai ta ɗansa da suke bin sa a baya. Su ne motocin da yake kewaye da su, duk kamfen yake fito da su. Amma da an zo sai dinga cewa shi ya cinye, shi ya fito da kayan kiɗa, shi ya kaza. Al'ummar da suka taimaki Sanata Rufa'i Sani Hanga in Kano Central, babu wani project da Rufa'i Sani Hanga ya kawo a Kano Central wanda al'umma za su amfana.
To amma baka ji yana cewa duk mako 2 sai ya zo jihar Kano ya yi empowerment, ya tallafa wa al'umma ba, tunda kamar jagoran Kwankwasiya ya ba su umarni yi wannan?
Na rantse da Allah Aliyu, tare da girmamawa a gare shi, wannan maganar ba gaskiya ba ce, ƙarya ce. Domin motoci ma da ya ce ya bayar, sai da ya ci zaɓe a Kano Central ake magori, domin mai girma Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya raba motoci guda 44 ga shugabannin jam'iyya na APC, sannan ya raba guda uku ga zonal na Kano na shugabancin APC, sannan ya ba da motoci ga shugabanci na jiha, motoci guda 50 Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya bayar. Aka zo ake gori, bai daɗe ba, bai fi watanni da bawa shugabannin NNPP motoci wani yake cewa a dawo masa da su. To an ki a dawo maka da su.
Misali, ba ya ce motoci ne na jam'iyya ba, na aikin jam'iyya, da haka tunda sun bar jam'iyyar NNPP sun koma APC a dawo da ita.
Shugabannin jam'iyya ya bawa a matsayin sun rufa ma asiri, ya riɓe a siyasa, ya yi condemning, an daina jinsu, suka taimake su shi da lafiyarsu da dukiyarsu da hankalinsu da jama'arsu da jajircewarsu, ya zama sanatan da muke addu'a in laifi muka yi wa Allah ya jarrace mu da Sanata Rufa'i Sani Hanga a Kano ta Tsakiya. Allah mun yafe maka, ka canza mana shi, ka kama mana AA Zaura. Shine motocin da bai wata 2 da bayarwa ba yake gori wai a dama da su. An ci a dama da su, ka fara biyan su wahalhalun da suka yi maka kafin ka zama sanata.
Amma idan ka faɗa haka, wani zai ce ko dan kana ɗauke da kai kana ganin cewar AA Zaura shine mafita a wannan tsarin.
Ba haka ba.
Shi yasa kake so ka nuna cewar duk abin da Sanata Rufa'i Hanga yake yi wa al'ummar Kano ta Tsakiya ku ba kwa gani.
Aliyu, yanzu a hankali da ilimi, maganar da nema ta shi sun mun bukumin ne. Yanzu kamar Rufa'i Sani Hanga a shekarunsa yana da mata, yana da iyalai, yana da jikoki da sirikai, ya fito kafafa yaɗa labarai yana faɗin miyagun maganganu ga mai girma gwamna, wanda wannan maganganun da Sanata Rufa'i Sani Hanga suka yi kama. Domin duk mutum mai shekaru, in dai ba shekaru ne suka yi gaddama ba, ba zai fito ya dinga gaya gwamna irin wannan maganganun ba. Kuma shi maƙiyin mai girma gwamna ne. Aliyu, ni a matsayina na sakataren tsaya da kafa ka, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya gaya mana, ya ce ba za su ba mai girma gwamna takara ba tun wata 7 da ya wuce baya. Ba za su tsaye da shi takara ba, za su yi masa shigo-shigo ba zurfi, sai gaba ta zo in an gama primary election za su kada shi su canza ɗan takara. Addu'an mai girma gwamna da bin iyayensa da taimakon al'ummar jihar Kano da zuciyarsa tsakani ɗaya tsakaninsa da Allah yake tare da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shine Allah ya fargar da mai girma gwamna. Kuma na gaya masa na ce wallahi al'azimu babu wani mutum da za ku iya kawowa. Kaga ina APC, Ya iya kada mai girma gwamna a wannan tsarin. Na ce mu a lokacin mun ɗauko AA Zaura. Na ce AA Zaura shine yake da kamanceceniya halayya irin ta Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya ce ai mai girma gwamna ya yi tsaya da kafa kai mene. Na ce ku daina ɗora zargi, zato akan zargi. Shi akan zargi yake. Sai da gori fa ya isa fa, sannan ya tafi ya je a rashin lafiya da ya inda wai aka shawarce shi wai da ya zo ya dinga raba tukwane da likafani, in haka ne in ya bayar zai yi lafiya, ba zai mutu ba. Mutuwa a hannun Allah take, ba
Kuma idan ka faɗa ka cewar wasu kalamai da ka faɗa a baya cewar shi Sanata Rufai Hanga ya faɗa muku cewar ba za a baiwa Injiniya Abba Kabiru Yusuf takara 2027 ba.
Haka ya ce, saboda makirci irin nasu shi da Sunusi da suke kullawa a gaban Injiniya Rabi'u Musa
Ta yaya ba ka ganin cewar wataƙila idan ba su ɗauki takarar sun ba gwamna Abba ba sun yi daidai, tun da kamar yadda ake faɗa gwamna Abba ya juya Kwankwaso baya tun kafin a zo ga wannan gaba na sauya sheka daga jam'iyyar APC, NNPP zuwa APC?
Ba gaskiya bane. Idan mutum yana da hankali, idan ya shiga gida, idan ɗa mai hankali ne, mai tunani ne, mai tarbiyya, in ya shiga gida ya tara ana rigima tsakanin mahaifiyarsa da mahaifinsa, ko tsakanin mahaifi da mahaifi da ɗa da mahaifi, baya sa baki, baya ɗaukar size, sai dai ya sasanta. In kuma ɗa ɗan albarka ne, in ya tarar mahaifiyarsa da mahaifinsa suna saɓani, ba zai ɗau size ba, sai dai ya musu addu'a da ka bayar lallashe su, ya ba kowa haƙuri. Amma shi da yake ɗan ba ɗan goyo ba ne, ƙoƙari yake ya farraka kansu, ya fito da abin da zai zamto an ci mutunci. Likkafani da tukwane ya zo kaɗai ya iya kawowa a Kano Central, wanda mata ma a cikin gidajen aure da tijai ba da tallafin tukwane da ƙasa da likafani suke su ce a ɓoye sunansu sun yi dan Allah. Amma shi likafanin da tukwanen ma da ya bar fita yake kafafen yaɗa labarai yana cewa ya ba da likafani da tukwane.
To amma ba ka gani cewar kamar yadda suka fito suke kare kansu cewar wato sun ba da wannan likafani ne da tukwane sakamakon buƙata da wannan waɗanda suke gadin makabartu a Kano ta Tsakiya suka buƙata cewar a kai musu?
Shi idan yana da buƙata a wurin ka zai to buguzun buguzun idan sarfe ya zo har durƙusa maka zai dinga yi, amma da zarar buƙatar su ta biya zai koma ya ci mutuncinka. Kuma a shekarunsa bai kamata ya dinga yin haka ba. Abinda Rufa'i zai fito ya bugi ƙirji ya ce yawa al'ummar Kano Central, wallahi babu shi. Kun banda makirci da kulle-kullen fitina a shekarunsa, kuma irin maganganun da yake gaya gwamna yanzu, idan da kai yanzu akwai wani babba a Najeriya da zai kuma ya yi sirri da Sanata Rufa'i Sani Hanga, domin Sanata Rufa'i Sani Hanga yana zuwa yana cewa gwamna ya ce abinda ma bai ce ba yana cewa ya ce. Wannan makirci ne, shekarunsa sun wuce haka.
Ba ka gani duk hakan ya faru ne
Sunusi Sirajo Kwankwaso, bari ka jin gaya ma, Sunusi Sirajo Kwankwaso a jihar Kano idan aka ce waye muke mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso lamba ɗaya, ta farki Sunusi Sirajo Kwankwaso zai nuna. Mun yi ANPP da shi, ma bai taɓa cin zaɓe ba saboda baƙin jini ne, saboda shi aiki yake gaba irin na jahilan nan murakkabi haka yake yi. Kasan shi jahili kai fiye ne, duk abin da ya tashi ya fito daga bakin su ko ya ɗau ne yi aiwatarwa yake yi. Malam Ibrahim Shekarau ne ya bashi kantoma a Madobi. Sunusi Sirajo Kwankwaso bai taɓa cin zaɓe sai mai baƙin jinin su da mugun halinsa. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin yana PDP bai isa ya shiga ƙauyen su Kwankwaso ba ko garin Madobi. Haka yake tara marasa mutunci da mafarauta, ana jifa, ana harbi da kibiyoyi, sai dai Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo cikin birni, bai isa ya zauna a garin ba. Duk inda ya zauna kulle-kullen makirci yake. Nan Musa Ilyasu Kwankwaso ya gaya wa duniya su Musa Sirajo ya kasa kare kansa. An ɗauki mashin ɗin hakimi Kawasaki, sai da aka je aka kulla Sunusi Sirajo Kwankwaso. Kuma Sunusi Sirajo Kwankwaso da yake cewa wai ƙarshe dai sai da Malam Ibrahim Shekarau butulci, ya ci mutuncin Malam Ibrahim Shekarau, duk da bakin jinin su bai taɓa cin zaɓe ba shi kantoma. Kuma ya fito yana maganganu da mutan Kano masu ilimi masu hankali, wai ba a taɓa ba Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kwangila ba, ba a taɓa ba shi komai ba. To yanzu Sunusi Sirajo, ina da tambaya, gini majalisar dokoki ta jihar Kano da ake yi, wanda kamfani ne yake, wanda ɗan kwangila ne yake, kai ne kake yi? Gidan ruwa da ake kawo magunguna da alimin da injinan da aka sanja, wane ne ɗan kwangilar da yake yin wannan aiki? Ka gane ko? Sunusi Sirajo Kwankwaso saboda son zuciyarsa, yan NPP da aka tsaye da 'yan takarkaru na ciyamomi da na kansiloli a kamfanin Sunusi Sirajo Kwankwaso aka sa kuɗin, ba a asusun jam'iyya ba. Sunusi Sirajo Kwankwaso da yake yin wannan magana yake cewa ba a biya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso fanshansa da gratuitinsa ba. Mai girma gwamna ya biya Dr. Abdullahi Umar Ganduje fanshansa da gratuitinsa, ya biya Malam Ibrahim Shekarau, ya biya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya biya Professor Hafiz Abubakar, ya biya in yanzu hankali zai ɗauka a ce duk waɗannan mutanen ya biya su, amma ya kasa biyan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso saboda girman Allah, in da toshewar basira.
Kuma da yake ka san cewa shi mutum yana magana ne yana zagin kansa, ka san shi jahili ko ta irin magana yake yi, faɗa wa mutane yake wai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sai naga kamar zagin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason mai yana cewa wai ana kafa gwamnati, ya kira gwamna ya ce zauna, gwamnati ta samu, muna so a warwasa, a fasa lalita, kowa ya samu ya sa aljihunsa. Ba fa wai a yi wa al'umma aikin asibiti, ruwan sha, magani, lafiya, ilimi, har walwalar su, jin daɗin su ba. A'a, a fasa su ɗiba kai su musu rana Kwankwaso. In ban da darajar mai girma gwamnan, mai mutunci ne, mai kau da kai ne, da haka kake za ka fito kawai mutane irin wannan magana. To ina so in gaya masa da shi da Sanata Rufa'i Sani Hanga, ba ma su ba, da ire-iren su, na rantse maka da Allah mun tanade su akan mai girma gwamnan jihar Kano, za mu iya tsitsinka kowa. Kuma ina kira ga mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya gaggauta taka musu birki. Kuma na rantse da Allah, duk mutumin da yake da goron gayyata, mu ba ku bayar mu mun miƙo muku goron gayyata, ba wanda zai fake a bayan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci mutuncin gwamna mu zuba mai ido. Kowa ne dan gwamna ya fi ka mutunci, ya fi ka ilimi, ya fi ka kima, ya fi ka tunkawo da gado da jihar Kano, ya fi ka nasaba da ita. Ba wanda za mu zuba wa ido. Su kiyaye mutuncin gwamna, mu kiyaye musu nasu. In sun ƙi, za mu kata kata da nasu mutuncin wallahi.